To fa, a yanzu dai Ilu da Rabi na cikin wata mummunar jarabawa inda suka faɗa hannun wato 'yan 419 wanda suka fara zuba musu kuɗi naira 200,000 inda ta koma 500,000. Sai dai an yi ƙoƙarin kan cewa a basu kuɗin su duka, inda suka ga tsabar kuɗi fa wacce ta fi har harkar wato canji da suka fara yi, wanda wannan sanadiyya ne ya sa suka koma zuwa ga wato harkar wato coins, inda za su zuba kuɗinsu zuwa sati mai zuwa. Zuwa sati mai zuwa kuɗinsu zai ninku, ninkuwar da ba sa tunanin zai taɓa yi. Hakan ne yasa aka yaudare su domin sun ga sun sa 200,000 ta koma 500,000. Hakan ne yasa wato su Ilu suka kuma zuba kuɗi wasu maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 10. Inda wannan kuɗi dai in ba ku manta ba shirin da ya gabata, wannan kuɗi dai ba nasu ba ne ba, kuɗin wato Malam Ali ne, wanda shi ma Malam Ali ba nasa ba ne, ogansa ne ya turo masa daga Amerika domin da a gina wa wato ɗansa gida a Najeriya. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Duniyar Sharhi TV. Amma idan wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha ta mai albarka, muna ga mai roƙonka da ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Sai dai wato Ilu da Rabe haƙiƙa sun shiga mummunar jarabawa kuma sun shiga hannun wato azzaluman mutane wanda suka yaudare su tun bayan lokacin da suka zuba musu ƙaramin kuɗi suka ga riba. Sai dai wato Ilu sun yi wata wato mummunar fahimta tsakaninsu da mai gidansu, wanda shi ne janyo su harkar canji, inda suka ga wannan harka ta fi harkarsa. Hakan ne sa suka fara masa wulaƙanci tare da reni da kuma sauran abubuwa dai kala-kala. Sai dai wato Alhaji bai damu da abin da wato su Ilu suke masa ba da kuma Rabe, wanda musamman Rabe ma ya fi yi wa wato Alhaji rashin mutunci da kuma rashin mutunci. Sai dai Alhaji duk da cewar sun riga da sun taɓa cetonsa ko kuma sun taɓa taimakonsa a baya, hakan ne yasa baya manta alherin da suka taɓa masa a baya, shi yasa dukkan abin da za su yi masa wato baya jin komai a cikin zuciyarsa. Idan ba ku manta ba shirin da ya gabata, Ilu da Rabe sun je zuwa ga shopping, ma'ana gurin shan askirim, inda suka so askirim ɗinsu kuma suke sha, ma'ana yogurt. Sai dai wato Ilu da Rabe bayan kafin nan suna shan wato yogurt ɗinsu da kuma wato askirim ɗinsu, inda wato Alhaji ya faɗo, ma'ana Alhaji mai 'yan canji ya faɗo, sai dai sun ɗauke kai kuma sun gaggaya masa maganganu. A dai maganar da ake ciki a yanzu dai, Ilu da Rabe na kan shawarar kan cewa ya za su je su samu Alhaji mai 'yan canji domin da a warware wannan matsala tsakaninsu da wato Malam Ali. Duk da cewar fa a yanzu Malam Ali sai dai ya haƙuri, an riga da an shiga cikin ya riga da ya shiga cikin wannan jarabawa da ake ciki. Duk da cewar a yanzu fa Malam Ali ya rasa me zai ce wa wato mai gidansa, ma'ana mai gidansa, kuma gashi mai gidansa ya kasance fa ba musulmi ba ne ba, balantana a faɗa mai jarabawa ma ya riga da ya ɗauka. Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Sharhi TV. Amma kafin nan muna ga mai roƙonka, idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Idan muka koma ɓangaren wato su Ilu, ko kuma mu ce muku ɓangaren matarsa, har yanzu dai mahaifinta na nan ya zo ya fara mata tsatsaye game da me su Ilu suke yi a birni kuma wace kalar sana'a suke yi. Sai dai ta riga da ta faɗa masa kan cewa bata sani ba, kuma ita ma bata san sana'ar da suke yi ba, inda kawai dai sun tafi nema ne, kuma zafin nema har yanzu fa baya kawo samu a cikin ƙayataccen shirin nan mai suna Zafin Nema. Sai dai idan muka koma ɓangaren Alhaji Maidala, Alhaji Maidala dai ya samu labarin kan cewa fa su Ilu sun yi wata mummunar asara kuma sun shiga hannun wato 'yan 419. Sai dai Alhaji ya jajanta musu inda ya ce a kira masa Ilu da kuma Rabe domin da su tattauna. A ganin Ilu da kuma Rabe sun riga da sun tattauna, inda suke tunanin kan cewa fa a yanzu Alhaji zai biya wannan miliyan 10. Sai dai ba biyan wannan kuɗi zai ba, sai dai kawai ya kira su ne domin da ya ba su shawara ko dai su tsaya su ne ya harkar su ta 'yan canji, ko kuma su kama gabansu, ko kuma ya ba su jari su kama gabansu su bar wannan gari na Kano, inda yake faɗa musu kan cewa fa ita fa Kano babu abin da bata haɗa ba, mutanen arziki, mutanen banza, mutanen kirki, babu mutanen da bata haɗa ba. Ya kamata da ku nutsu ku san kan cewa fa ga inda arzikin ku yake. Ku nutsu ku san sana'ar da za ku kama, ba ku ringa kama kama ba kuna tunanin kan cewa wannan sana'ar ta fi wannan sana'ar.
Inda daga ƙarshe dai Ilu ya riga da ya faɗa wa Alhaji Mai Canji shi dai wallahi ya haƙura da wannan al'amari da yake faruwa da shi. Haƙiƙa ya riga da ya haƙura. Abin da zai dawo canji zai dawo, kuma shi abin da ya sa ma ya koma wannan harka ta a zuba kuɗi su ninku ba komai bane ba illa ba shi da ilimin boko. Sai dai Rabi ya ce shi fa a bashi kuɗinsa kawai zai ci gaba da yin mining, tunda a baya ya ji kan cewa fa mining ya fi wato canji samun kuɗi. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shirhi TV. Kada dai a manta, wannan tasha na kawo muku shirin labarai na fina-finai kamar haka.